والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wani bayani muka yi bayani a game da ya kamata ɗan uwa musulmi ya kula da 'ya'yan shi. 'Ya'ya ni'ima ce daga wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Za a baka su, ba za a nemi shawara daga wajenka ba. Mutane, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya su kashi uku. Akwai wanda ya ba su ‘ya'ya maza, akwai wanda Ubangiji ya ba su ‘ya'ya mata, sannan kuma akwai wanda ya garwaya ya ba su maza da mata, wato za su kasance huɗu kenan. Na huɗu kuma ba a ba shi komi ba. To, ɗa, abin da ni'iman da Allah ya baka, duk ƙoƙari na yin aiki a duniya ka yi ko kuma duk dukiyanka, in Allah bai baka ba, ba za ka samu ɗa ba. To, saboda haka ɗa ni'ima babba ce. Sannan kuma ya kasance cewa kai ka zamanto musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Tazawwajul waludal waduda fa inni mukasirun bikumul umam." Ku auri matan da suke da kirki, suke da soyayya, kuma suna haifuwa. To wannan mace, in Allah ya baka ita, ka riƙe ta da hannu bibbiyu, domin akwai abun da za ku kawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam gobe zai zo da su cewa zai gode wa Ubangiji, al'ummansa ta fi sauran dukkan al'ummu. Za a zo, kowane annabi zai zo da tutan shi da jama'an shi. To in aka zo, kowa zai zo ya tsaya a ƙarƙashin tutar annabinsa. Sahabbai, Allah yarda da su, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ga mu, ka san mu wane da wane da wane, amma akwai wanda za su zo daga baya, ta yaya za ka gane su cewa su musulmi?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: "Ya'tuna ghurran muhajjalin." Za su zo gobe a tashin kiyama, wato ghurran, fuskokinsu suna haske, muhajjalin, hannayensu da kafafunsu suna haske. Wato wurin alwala, fiska a yayin da kake alwala za ka wanke ta, hannaye a yayin da kake alwala za ka wanke su, kafafuwa a yayin da kake alwala za ka wanke su. To wa'annan alwalan da kake yinta, amfaninta gobe a tashin kiyama, duk wanda yake sallah can ka gan shi sai ga fiska tana haske, ga hannayen suna haske, ga kafafuwan suna haske. To da zarar ka ga wannan, musulmi ne. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo da al'umman shi gobe a tashin kiyama, yana so ya ga cewa musulmi sun auratayya, sun haifu, sun yawaita. Gobe a tashin kiyama in an zo a same shi shine wanda ya zo da mafi al'umma. Domin gobe a tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa Akwai annabin da zai zo da mutum ɗaya, akwai wanda zai zo da mutum biyu, akwai wanda zai zo da mutum uku. To, saboda haka mu muke so Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kasance wanda ya fi dukkan al'ummu al'umma, wato mabiya wanda za su zo gobe a tashin kiyama, za su tsaya a ƙarƙashin tutan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in mutum Allah ya ba shi ‘ya'ya mata guda biyu, ya yi renonsu har ya kai su gidajen mazajensu, to wannan mutumin sanadiyyar wa'annan tarbiyyan da ya yi wa ‘ya'ya matan nan zai shiga aljanna. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu kula da ‘ya'yanmu maza da mata, duk mu rene su, mu yi musu reno irin ta addinin Musulunci. Kuma ana so ka tarbiyyantar da su irin tarbiyya ta addini. In mutum ya gan shi zai ce, "Kai, amma ɗan gidan wane nan ɗa ne." Kar a ce ɗan gidan wane, a'uzu billahi, ka nisanci wannan kalma ta ƙarshe. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا خرج الرجل من بيته فقال: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، يقال له: حسبك، هديت وكفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. رواه الترمذي والنسائي. Daga cikin tarbiyyar da za ka tarbiyyantar da ɗanka, ka ce mar in ka zo za ka fita daga gida, za ka je aiki, za ka je makaranta, za ka je biyan wata buƙata, to muddin ka zo za ka fito daga gida, ka ce: "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah." To mala'iku za su ce maka, ka samu kariya, kuma ka samu shiriya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kiyaye ka daga sharrin Shaiɗan. Ko kuma da zaran faɗin waɗannan kalmomi sai Shaiɗan ya bar hanyanka. Ka zo za ka fita daga gida, za ka je wani biyan buƙatanka, to sai ka ce: "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah." To a nan za ka samu kariya daga Shaiɗan, ba zai bi ka ba, zai bar hanyanka. Muddin Shaiɗan ya bar hanyanka, ka gode wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kalmomi ne ba su da nauyi, kuma kalmomi ne wato in ka faɗe su za ka samu lada, kuma za ka samu kariya daga sharrin Shaiɗan. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. To saboda haka, ‘yan uwa musulmi, mu karanta wa'annan kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar mana da su. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من خرج من بيته إلى الصلاة فقال: اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك وبحق ممشاي هذا، فإني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا رياء ولا سمعة، خرجت اتقاء سخطك وابتغاء مرضاتك، فأسألك أن تعيذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أقبل الله إليه بوجهه واستغفر له 70,000 ملكا. Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya fito daga gidan shi zai je masallaci, sannan ya faɗi waɗannan kalmomi su ne: Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alaik wa bi haqqi mamshaya haza, fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riya'an wala sum'atan, Kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtiqa'a mardatik, fa as'aluka an tu'izani minan nari wa an taghfira li dhunubi, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wa'annan kalmomi in ka karanta su, Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai kalle ka da fiskan shi, wato da rahaman shi. Duk wanda Ubangiji ya kalle shi da rahaman shi, to ba zai azabtar da shi ba. Sannan za su fuskance ka, kamar yadda muka faɗa a farko, mala'iku muddin in aka ambaci Ubangiji ko ina suke za su ce, "Halummu, halummu, ku taho, ku taho." To saboda haka in suka haɗu, in suka ji ka faɗi waɗannan kalmomi, sai su ce su yi maka istighfari. Mala'iku nawa? 70,000 malakan, 70,000 za su yi maka istighfari. Kowane ɗaya in ya yi ɗaya ɗaya ma 70,000 za a rubuta maka istighfari a sahifan naka, a littafinka. Domin ɗan adam yana da littattafai guda biyu. Tun ranar da ya balaga, ya kasance mace ne ko namiji, lokacin da ya balaga a ranan nan, ko da rana ko da daddare, shine lokacin da in ƙararrawan nasa na balaga ya karkaɗa, to a nan za ka ga mala'iku biyu sun zo za su aboce shi. Wa'yannan mala'iku, Allah da rahamansa ya sanya wanda zai rubuta alheri shine chairman na wancan, shine jagora na wancan. In mutum ya aikata alheri, nan da nan sai ya rubuta. In ɗayan ne, 10 ne, 100 ne, 1000 ne, ko nawa ma sai ya rubuta, bisa ga wannan bawan abin da ya furta da shi. In ya aikata kuskure, in wancan ya zo zai rubuta, sai ya ce masa, "A'a, dakata, ai yanzu akwai sallan da take gabanmu, ya Allah ta kasance na magariba, na lisha, na asbahi, na azahar, na la'asar, sallan da take gabansu." Ya ce, "Sallah mai zuwa, sallan da take gabanmu mai yiwa ya yi istighfari, ka dakata." In lokacin sallan ya zo ya yi tuba, to alhamdulillah, ba za a rubuta ba. In bai yi ba, ya ce ba to bai yi ba fa, ya ce to sai ka rubuta, amma ka rubuta ɗaya, sai ya rubuta ɗaya. To wannan littafi yana tare nan da mutum muddin yana da rai, su guda biyu duka suna tare da shi. Amma in mutum ya faku, in mutum ya rasu ya bar duniya, wani in ya aikata wasu abubuwa ya bar su a baya, za a bar littafin sannan na alheri a buɗe. Amma littafi na sayyi'at nan da nan za a rufe shi, da fitowar da zuwar ransa maƙoƙoronsa wancan za a rufe shi. Amma na alheri, ɗa da muke magana a kan shi, in ka bar ɗa salihi a bayanka yana maka addu'a, to littafinka nan a buɗe za a rubuta maka kamar kai kana nan kana aikatar da ayyuka na alheri. ‘Yan uwa, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, mu yawaita karatun Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu yawaita karanta Qul huwallahu ahad da wani adadi mu ba su. Qul huwallahu ahad wajen lada, in ka karanta ta so uku, za a rubuta mutum ladan kamar ya karanci Ƙur'ani daga farkonsa, daga Baƙara zuwa Nasi. Za a baka lada na irin wancan wanda ya karanta in ka karanta Qul huwallahu ahad uku. To, me zai hana a bayan sallan magariba ko kuma bayan sallan asbahi Ka karanta uku, ka ce ka ba wa iyayenka, alheri ne ka yi. Kuma su ma suna nan, kuma ba karkace cewa ba za su ji ba, za a sanar musu, za a ce musu ga wane ya yi muku kaza. To saboda haka ana so ka renar da ɗanka, wato ka tarbiyyar da ɗanka tarbiyya irin ta musulunci. Ya fito masallaci, kowane taku wanda zai taka daga gida zuwa masallaci yana samun lada, wato tuktabu lahu hasana wa tumha lahu khati'a. Da taku ɗaya za a rubuta mishi lada, da taku na biyu za a share masa kuskurensa har ya tafi masallaci. In ya je ya zauna masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Almala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu ma lam yuhdis." Kuma in kana jiran sallah ma, tamkar kana kamar daidai kana jiran sallah, kana yin ibada. Lokacin sallah saura minti 5, ka tashi ka je masallaci, to wannan minti 5 da kake istighfari a ciki, ko kuma kake wani abu a ciki, ko kuma kake jiran sallah ita kanta a ciki, to wannan minti 5 ɗin ma za a rubuta maka ladan kamar yadda kana sallah. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قال: الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، فقالها يطلب ما عند الله منه، له بها 1000 حسنة، رفع له بها 1000 درجة، ووكل به 70,000 ملكا يستغفرون له إلى يوم القيامة. Wa'annan kalmomi, Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce in mutum ya ambace su, su ne: alhamdulillahi allazi tawada kulli shay'in li azamatihi, walhamdulillahi allazi khada kulli shay'in li mulkihi, walhamdulillahi allazi istaslama kulli shay'in li qudratihi. Duk abin da yake nemo daga wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai ba shi bukatan shi, kuma za a rubuta maka lada 1000, kuma za a ɗaga maka darajanka 1000, kuma za a sa mala'iku 70,000 su yi maka istighfari har zuwa tashin ƙiyama. Ana neman mu mu yawaita daga cikin ayyuka na alheri. Alhamdulillahi allazi tawada kulli shay'in li azamatihi, walhamdulillahi allazi zalla kulli shay'in li izzatihi, walhamdulillahi allazi khada kulli shay'in li mulkihi, walhamdulillahi allazi istaslama kulli shay'in li qudratihi. Wayannan kalmomi ba su da nauyi, kuma ba lokacin da za su ɗauka daga wajenmu ba ne, amma ku duba ladan da mutum Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda zai bashi. Saboda haka muna neman 'yan uwanmu musulmi su tarbiyyantar da 'ya'yansu, su koyar da su irin koyarwa ta musulunci, domin na farko a koya musu cewa addinin nan, addinin musulunci, addini ne na Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya aika mala'ika Jibril ya zo da shi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sauran annabawan da suka gabata. Hakanan mala'ika Jibril shine aminu wahayi sama, shine yake zuwa da su, kuma shine wanda yake gabatar da dukkan annabawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam A koyar da siran shi wa yaranmu. Gaba Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yaba masa, ya ce masa: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Saboda haka ya tashi a wata environment da yake ciki, duk da haka bai ɗauki halinsu ba na Ƙuraishawa, bai taɓa bauta wani gunki ba gabanin risala, bai taɓa zuwa wani wuri na lalata ba gabanin risala. Sunansa Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdulmuttalib ibn Hashim. Mahaifiyarsa Amina bintu Wahabin. Duk wa'annan mu koya 'ya'yanmu. Aka haife shi a garin Makka. Babansa ya rasu yana da wata 8 a cikin mahaifiyarsa. Sannan ya rayu maraya. Sannan an shayar da shi nono a ƙauyen Bani Sa'ad, wato a Saida Halimar Sa'adiyya, ita ce ta rene shi a ƙauye. Sannan yana kiwon tumaki kamar yadda sauran dukan annabawa suna kiwo, domin an ce kiwo tana koyar da mutum haƙuri. In mutum ya kai matsayin yadda zai iya tafiyar da dabbobi, in ya zo wajen 'yan adam ba zai sha wahala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an san shi a tsakanin Ƙuraishawa da sunan As-Sadiqul Amin. A lokacin da aka yi ambaliya, ambaliyan da aka yi ta a garin Makka ta rusar da Ka'aba, an gina ta, da an zo za a ɗauki Alhajar Al-Aswad a aje shi a wajensa. To ƙabilun Ƙuraishawa dukansu sun ce mu ne 'ya'yan wane, za mu ɗauka mu aje. Wa'yancan kuma su ce mu ne 'ya'yan wane, za mu ɗauka mu aje. Sai a ƙarshe suka ce to mu tsaya, duk wanda ya zo daga wannan ƙofa, duk shawaran da ya ba mu mu ɗauka. Suka ce to su tsaya. Nan da nan sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓullo. Fitowarsa kowa ya yarda, suka ce eh, As-Sadiqul Amin, mun yarda da shi. To ku duba halaye irin ta annabawa. To mu kuma musulmi ya kamata mu yi koyi da su, ya kamata mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi koyi da salihai na gari, malamai, mu yi koyi da su. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba su shawara cewa su kawo kyalle, shi zai ɗauka Alhajar Al'aswad ɗin ya ajiye a kanta. Sannan kuma kowane gida daga gidajen Ƙuraishawa ya riƙe ɓangare, ya riƙe ɓangare, duka a ɗaga tare. In an zo za a aje shi wajen sama, shi zai ɗaga ya aje. Sun yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya tashi, lalle maraya ne, ya rayu tare da baffansa Sayyidina Abu Talib, baban Sayyidina Ali karramallahu wacha, amma yana kiwowa Ƙuraishawa, yana karɓa abin da wanda suke kiwo suna karɓa, yana buƙata da shi. Sannan daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo yana fatauci. Domin a lokacin da shi yake ƙarami, baffansa ya je da shi ƙasar Sham. Da suka je da shi ƙasar Sham, a hanya suka tarar da wani wato pasto, ana ce masa Bahira. Wannan pasto dama ya karanta cewa zamanin annabi na ƙarshe ya zo, kuma ga jihan da zai zo daga ita, zai bullo daga ita. Saboda haka ya zo ya zauna a hanyar da Larabawa suke wucewa. Kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin wannan fatauci: li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Rihlata shita'i, a lokacin da ana sanyi za su dawo nan Afirka.
Lokacin da ana rani za su je ƙasar Sham. To a tafiyan nasu na zuwa na wajen ƙasar Sham, shi ne shi Bahira ɗin yana zaune, sai ya ga wasu mutane suka sauka a wata ƙarƙashin bishiya. Nan da nan sai rassan bishiyar nan ko ina ya sauko ƙasa. Da kana iya ganin waɗanda suke ƙarƙashinta, a ƙarshe ba za ka iya ka ga kowa ba. To sai ya ce, yau buƙatata ta zo. Sai ya aika 'ya'yansa ya ce, ku je ku gaya wa'yancan mutane yau su zo su ci abincin rana tare da ni. Zuwansu, su manyan suka zo, suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya, cewa yaro ne ba zai je tare da su ba. Zuwansu sai shi Bahiran ya kalle su, kallon da ya yi musu bai ga wanda yake so a ciki ba. Sai ya ce musu, kun bar wani a baya ne? Suka ce, a'a, ban bar wani a baya ba, sai dai muna da wani yaron da yake kula da raƙumanmu. Sai ya ce ‘ya'yansa, ku je ku zauna a wajen, sai ku zo da shi. Tafiyansu da suka zo, da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, bayan an ci abinci an gama, sai shi Bahira ya ce, ya gaya wa su Ƙuraishawan da suke wajen, ya ce, waye ne uban wannan yaron? Sai Sayyidina Abu Talib ya ce, ni ne uban shi. Ya ce, a'a, kai ba uban shi ba ne, wannan yaro ubansa ya rasu. Sai Abu Talib ya yi shiru, ya ce, e, in dai haka kam ni baffan shi ne. Ya ce, kai ne kake kula da lamarinsa? Ya ce masa i. Ya ce, to bismillah, mu shigo mu gana. Suka shigo suka gana da Annabi. Ya ce masa, wannan ɗan naka yana da sha'ani babba, in ka wuce da shi Yahudawa suka gan shi, ko su ƙwace maka shi ko su kashe maka shi, domin da zuwan shi annabci ta fito daga gidansu, daga gidan Ishaq ta zo gidan Ismail. Saboda haka ka koma da shi. A nan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Talib, ya sayar da fataucinsa a nan a baki bakin Sham, ya koma ƙasar Hijaz. 'Yan uwa musulmi, ya kamata mu koya wa 'ya'yanmu sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya, yake tafiyar da lamura a tsakanin al'umma, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa wahayi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri a lokacin da yake cikin Makka, abin da kafirai suka yi masa, abin da kafirai suka yi wa mabiyansa, abin da kafirai suka yi wa duk wanda yake ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, duk ƙoƙarin da suka yi, amma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba su nasara. Wannan sira ya kamata a koya ta wa 'ya'yanmu musulmi matasa, don cewa dukkan alheri, dukkan abin da muke da shi a cikin nan duniya na yanzu da muke amfani da shi, daga wajen Musulunci ne aka samu. Har yanzu abin da yake tafiya a cikin ƙasashen da sauran ba na musulmi ba, ana amfani da shi da albarkacin musulmi magabata wanda suka yi wato aiki na tukuru. To mu ma yanzu mu yi ƙoƙari mu yi koyi da magabatanmu. Ta wace hanya? Ta hanyar koyar da 'ya'yanmu faɗin gaskiya da aikata gaskiya da yin aiki da gaskiya da tsayawa a kan gaskiya da amfani da gaskiya a kowace halinmu, a kowace halin da muke ciki tukuru. To saboda haka za mu tsaya a nan, in Allah ya kai mu a wani darasi kuma za mu yi bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.